So, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kaman yadda wasu suke tambaya ba su san yadda za a yi a wannan application, me yake wannan I Am Human ɗin ba. So, a sauƙaƙe yadda ake, in ka buɗe kai creating account, za ka yi backup ɗin phrase ɗinka da suka bada. Akwai wasu key da suke badawa. So mutum ya saving ɗinsu a cikin email ɗin shi ko kuma drive. So da zaran ka gama, zai nuno maka nan wajen wannan page ɗin. So yana nuno maka nan page ɗin, a sama kun ga an rubuta crypto, ƙasa kuma nan an rubuta NFT. So wajen crypto ɗin nan za ka taɓa, in ka taɓa ga nan biyu. So in ka taɓa za ku ga nan gurin an ga tambarin Arbitrum, Ethereum kenan na kan Arbitrum. Sannan kuma nan in ka taɓa za ku ga akwai Solana ne. Kun gane? Solana ne. Nan kuma Arbitrum, nan Solana. So za ka zo ka copy address, za ka taɓa wannan receipt ɗin ne ko kuma ka taɓa kan Ethereum ɗin nan. In ka taɓa shi haka, sorry, ba zai nuna ba. So in ka taɓa wannan receipt ɗin haka, to zai baka dama kai copy wannan address ɗin. So da zaran ka copy address ɗin nan, sai ka je maybe cikin Binance ɗinka ko wata OKX ko kuma KuCoin ko ma wace exchanger ne, sai ka je ka turo Ethereum na me? Na 0.0, ina yake? 0.0016 haka. An gane? To abin da ya sa na ce mutum ya tura 0.02 saboda kada a samu matsala. Amma asalin actual amount da suke ɗauka shine 0.016. To in ka ga dama za ka iya tura 0.017 haka. Kun gane? Da charges kenan da za su ɗauka. So sai ka turo kamar wani amount. In ka turo shi cikin nan, bayan ka gama sai ka dawo baya, sai ka dawo wajen wannan NFT ɗin. Kun ga sun ce mun "You don't have NFT." Kun ga nan yanzu ina da dala, na turo $51. So abin da charges ɗin da za su ɗauka na wannan verification ɗin shine ina ga bai wuce $3 ba. So bayan ka gama sai ka danna wannan mint NFT. Sai sun ce, kun ga sun ce "An approximately 0.016 Ethereum fee will be required." So za su ɗauki adadin 0.016 na Ethereum da ke kan Arbitrum. So shi ne za su ɗauka. In ba ka da shi, to in kana da shi sai ka yi top up a kayi. An fahimta? So da zaran ka danna sai ka danna continue. In ka danna continue sai ka danna start face verification. Shikenan, za ka ɗauki hoton fuskanka. Za su ce maka ka juya dama, sannan ka juya hagu, sannan ka yi blinking idonka, ka yi ƙyaƙƙyafta haka. Za su dai tambaye ka, za ku gani a cikin screen ɗin. So haka ake yin verification ɗin, babu wani wahala. So zai ɗan ɗauki lokaci kaɗan. Jiya sun fara amma kuma verification ɗin nasu ya tsaya, baya tafiya. So amma yau za ku iya ci gaba, ba wahala. Gashi in kai minting NFT za ka ɗan jira. In ka ɗan jira zuwa maybe minti 20 haka, za ga NFT ɗinka ya zama ready. Sannan za su baka stars guda 400 da kuma wannan star guda 100. Nan cikin profile ɗinka ne in za ka yi referring abokananka, saboda wannan guarantee airdrop ne kuma Binance ne ta yi investing a cikin shi saboda sun yi incubating ɗin shi a ina ga season 7 ne. An gane? So a nan gurin za ka ga star ɗin da kake da shi da kuma NFT da ka kai mallaka a wannan. Kun ga nan season 2 ne, an already an yi season 1, yanzu season 2 ake ciki. So ba mu san how long season 2 zai ɗauka ba. An gane? Amma sun yi alƙawarin, kamar yadda na faɗa muku, za su ba da 10% na supply gaba ɗaya na token ɗin, za su raba wa duk waɗanda suka yi. So wannan shine guarantee airdrop wanda za a baka. An gane? So duk abin da dai mutum bai gane ba yana iya yi min DM sai na mishi bayani insha Allah.